Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakkata. Wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tafiya suke yi sosai a gefen kwarin nan, sannan suka riski gurin da suka ɓoye motarsu cikin ganyayyaki. Yaye ta suka yi sannan suka shiga ciki tare da rurrufo ƙofofin suna ta tiƙar dariyar iskanci. Shi kanshi Fawaz da yake kallon duk abin da suke yi ta hanyar jakar shi murmushi ya yi mai sauti tare da jijjiga kai. Kusan aikin Adams na tafiya daidai ne da nashi domin hotunan da yake fitowa da su ta hanyar bin diddigin kira suna daidaita da waɗanda suke cikin motar nan sai ƙalilan. Tafiyarsu suka yi ta tsulawa har suka shigo cikin gari, nan ma kurɗawa suka yi ta yi suna shiga suna fita. Har suka wuce can gidan saukar baƙin ogan nasu ba tare da ɓata lokaci ba aka buɗe musu. Suka shige kasancewarsu sanannu wurin mai gadi. Zubewa suka yi kan kujeru suna ta hayaniya irin na ‘yan iskan gari, kai ka ce sabbin kamun hauka ne. Taimakawa kansu suka yi ta hanyar samar wa kansu ɗan abin korawa a cikin gidan sannan suka kira ogan nasu. Kowa na sanar masa da irin nasarar da suka samu cikin zaƙewa tare da tabbatar masa daga kuɗin nan a ƙasa, zuwan shi kawai suke jira. Kun tabbatar da cikar kuɗin? Ku tabbatar da cikar kuɗin, ni kuma yanzun kafin in ƙaraso zan yi umarni wa Jagos ya yi umarni wa yaransa su kai matar nan daidai gurin da aka ɗauko ta, su ajiye ta. Kamar ƙiftawar ido gwanayen abin suka ƙaddamar da komai. Wannan karon Makari ne ya kira ya sanar masa da tabbacin cikar kuɗin. A can ɗayan ɓangaren ya kira Jagus ya masa umarni da ya faɗa wa yaransa su kai matar gurin da suka ɗauko ta. An zo gurin, yanzun za a fara. Cewar Fawaz sannan ya ɗaga waya ya kira, ku zama cikin shiri, ku tabbatar kuna gurin da na muku umarni. Kar ku yi abin da zai ɓata shirinmu. Ina da tabbaci ba mutum ɗaya ke directing ɗinsu ba, ku yi harbi idan za su ba ku matsala. Amma duk rintsi mutum ɗaya ya tsira. Ba tare da na ji me aka ce masa a ɗayan ɓangaren ba ya katse kiran ya sake kiran wata lamba ya ce get ready. Bayan gidan gwamna hannun hagu sannan ku riski kwana ta uku ku shiga gurin ku ɗau doguwar hanyar nan. Amma kafin isar ku filin jirgi ku dakata a gurin. Banda jiniyar motoci, ku shiga gurin a ƙaramin gudu. Zan sake sanar da ku mataki na gaba idan lokaci ya yi. Motoci biyu ne cike da zafafan sojoji. Kai da ka yi ido biyu da su ka san abin da zai kasance a gaba babu daɗi. Wai mahaukaci ya ci kashi. Gudun da suke yi ma kawai zai tsinka wa mai kallon sa hanji. Hancin bindigoginsu kuwa a sama, a sukwane suka iso unguwar wanda shigarsu cikinta ya sanya su rage gudu. Tafiya suke shu kasancewar guri ne da babu ruwan wani da wani, kowa na cikin gidansa. Ya sa ba su ɗauki hankalin people a kansu ba. Daidai gurin da aka umarce su suka dakata, suka kashe motocin suna jiran wani umarnin. Halinka da ɗan daba, hankali kwance suka faka motarsu sannan suka buɗe murfin motar. Suka mata umarni da ta fita, a tsorace take da su don haka jiki na ɓari ta fito daga motar. Tana rungume da goyonta. Tafiya ta fara yi sai ta ga taxi ta tsaya a gabanta. Tana kallon na cikin taxi ɗin ta wangale baki. Hana ta magana ya yi tare da mata umarni da ta shiga su bar gurin. Ai a miliyan ta shige ciki tana ta kiran Jesus. Sannan ta ce thank God. To ki kira wanda kika zaɓa mana kawai. Ɗaga motarsu suka yi da zummar wucewa sai kawai suka ga mota ta tare musu gaba. Gane abin da yake shirin faruwa ne ya sa suka yi azamar juyawa, ai nan ma ba zato ba tsammani suka ji wata motar ta dake su ta baya. A gigice suka rarumo bindigoginsu da nufin kai harbi, ruwan bindigogin da suka ji ne ya tsorata su ya ɗimauta su. Hakan ya sa suka miƙa wuya domin sun tabbatar da ba sa'a duk da harbin tsoratarwa aka musu ba na kashewa ba. Mai kashewa shi ma ba ya son ya mutu. To Allah sa ba ku yi kashi ko fitsari a wando ba. Yana kan hanyarsa ta zuwa gidan saukar baƙin nasa ya ji wayarsa tana ƙara kamar ba zai ɗaga ba saboda nishaɗin da yake ciki, sai kuma ya tsaki ya ɗaga yana ƙorafin Wai ba ya son matsala sam. Ganin mai kiran ne ya sa ya saurin karawa a kunnensa yana cewa, "Hello soja, soja birgimar hankaka, yaya aka yi?" A ɗayan ɓangaren kuma abokin aikin Fawaz ne daga cikin jami'ansu ya ce, "Kana ina ne?" "Ina kan hanyata ta zuwa gidan saukar baƙina." "Wani abu ne?" "Mummuna ma kuwa. Kada ka kuskura ka ƙarasa gidan nan. Tsaf kana isa za ka faɗa haɗaɗɗiyar tarkon Fawaz. Ka sanar da yaranku su bar gurin." "What? Wannan wane irin shaiɗani ne wai? Tambaya ta za ka tsaya yi kenan? Ka yi yadda na ce, idan ba haka ba ka san me? Daga ni har ku kashinmu ya bushe." To, to, to. Abin da yake cewa kenan yana gyaɗa kai cikin sauri irin na tashin hankali nan ya katse wayar. Har wayar tana shirin faɗowa ya taro ta. Tare da fara ƙoƙarin kiran su Makaru, sai dai bai samu nasarar kiran ba. Kiran Jagus ya shigo wayarsa, muryarsa na rawar tsoro ya ɗaga wayar yana cewa, Me ya faru Jagus?" "Ta ɓace muku oga. An kama yarana. Ni kuma yanzun zan kama kaina. Domin ba zan iya ji da ji Fawaz ba." Sai wani jigon. "Hello, hello" yake ta cewa amma ina. Ya riga da ya katse wayar. Ai a miliyan ya juya da motarsa baya sai da ya tabbatar ya saita hanya. Sannan ya kira lambar su Makaru, dukkaninsu babu wanda ya ɗaga kiran da aka masa a cikinsu, har ya gaji da kiran kamar mahaukaci haka ya zama. Su kuwa a lokacin sun yi ɓarin ruwa wa cikinsu, sai shirme suke yi ga uban kiɗa da suka cika gidan da shi. Babu wanda ya ji ƙarar wayar. Miƙewa tsaye ji Fawaz ya yi yana dariya, abin da bai cika yi ba ganin irin haukar da mashayan suke yi. Wayarsa ya ɗaga ya kira mutanensa. "Ku ƙarasa kwanar gaba ku shiga ta dama. Gida na ƙarshe mai baƙin gate wanda daga shi sai bishiyoyi. Kuna da damar harbi idan sun ba ku matsala." Kamar yadda ya faɗa hakan suka yi. Ba su wani ɗauki lokaci ba sai ga su a ƙofar gate ɗin gidan. Mai gadi ne ya leƙo da kanshi domin ganin waɗansu motoci ne suka tsaya a ƙofar gidan. Ai tsabar tsorata da ya sai ga fitsari yana tsiyaya a jikin mai gadi, saboda hancin bindiga da aka saita masa a kan goshinsa. Ƙafafuwansa dai suka kasa ɗaukarsa ganin mazajen suna durowa daga cikin motocinsu, tafiya ya zai faɗi. Ɗaya daga cikinsu irin ‘yan zafin kai ɗin nan ya kai masa wani wawan naushi da ya yi sanadiyyar hantsilawarsa cikin gidan da baya. Kuma da wannan dukan hanya ta wangale saboda ƙarfinta, wani irin bajewa ya yi a ƙasa kamar shimamme, sai harbawa ƙirjinsa yake yi. Magana yake son yi amma ya kasa, sai motsa baki yake kamar tsohuwar tunkiya tana tuƙa. Wanda nake tunanin babbansu ne ya ba su umarnin shiga cikin gida. Ai kuwa cikin ƙwarewa da sanin makamar aiki suka fara ƙuƙƙutsawa cikin kowane lungu da saƙo na gidan. Cikin ƙanƙanin lokaci suka haɗo kansu kaf, sai ga su an fito da su suna ta tamɓele irin na ‘yan maye. Abinka da soja ka fi ƙarfin raini, nan aka zuba su a tsakar guri. Sai naushi da duka ake yi yadda aka tattaka ƙafafuwansu da buga gwiwowinsu da ƙasan bindiga kuwa, ko ce musu aka yi ku gudu sai dai a kashe su. Amma ko motsawa ba za su iya ba daga gurin. Mai gadi kuwa ganin irin casa da ake wa manyansa, tuni ya sake gigicewa cikin ɗimuwa ya ce, "Ni dai don Allah kar ku dake ni. Ban san komai ba, ba na so na mutu wallahi, ku tausaya min ina da iyali." Tsawa wani Bayarabe ya buga masa a cikin sojojin ya ce, "Za ki ci ubanki. Ba kya so ki mutu amma kina kasa wani ko? Sai kin mutu yanzu yanzu." Washe baki ya yi cikin tsoro don ya fahimci abin da Bayaraben yake faɗi ya ce, "Wallahi ban san komai ba oga. Ban kashe kowa ba. Wayyo oga, a taimake ni in je in yi kashi, gudawa oga gudawa." A zuciye ya buga masa gigitacciyar tsawa tare da saita shi da bindiga, sai ga mai gadi kwance a sume. Tattara su suka yi suka watsa su a bayan mota suka bar wurin cikin gudun da aka san mutanen namu da su. Ba ƙaramin sambaɗa Fawaz ya sa aka musu ba, gaba ɗayansu abu ne mai wuya a tambaye su sunayensu su amsa da gaggawa. Saboda tijarar da suka gani. "Wa ya turo ku aikata wannan mummunan aiki?"
Tsawar da wani ƙaƙƙarfa daga cikin madakan ya buga musu kenan a ɗakin caskalewar. Shiru suka yi saboda mawuyacin abu ne daman su iya magana cike da wani irin zafi na fitina. Wani daga cikin madakan ya ɗauki ƙasan bindiga ya dinga doka musu a ƙafafuwansu. Ni dai a ganina waɗannan ‘yan ta'addan sun kakkarye, saboda gaba ɗayansu ba wanda yake zaune daidai cikinsu sai jini da yake fita ta hanci da baki. Wani tsawa aka buga musu tare da faɗin, kuna ɓata mana lokaci, idan ba za su faɗa ba kawai mu aika su gurin da sauran ‘yan uwansu suka tafi. Domin wannan shi ne sakamakon mai taurin kai. Kasancewar tun zuwan da su da aka yi aka gauraya su da waɗanda aka kama su da sauran ‘yan ta'addan aka kama su a gurin da suka ajiye matar Sunday, kowannensu tsoratar da shi aka yi da cewa an kashe ɗayan ɓangaren. Ko za su tsorata su furta abin da ake nema. Cikin gajiya da haƙi ɗaya ya ce, ko za a kashe ni, ba zan faɗi komai ba. Duk abin da suke Fawaz yana zaune gaban na'urorinsa yana kallo. Maƙale da abu a kunnensa da yake sadar da shi ga madakan. Jin maganar ɗan daban ne ya sa shi fusata, cikin maɗaukakiyar murya ya ce, kill him. Ai kuwa cikin cika umarni wani mai kama da Basamude ya zuba masa ruwan alburusai a ƙirjinsa. Take ya zube a gurin ko shurawa bai yi ba. Ganin hakan ya sa sauran firgita kamar ba su ne suka gagara motsin arziki ba. Sai ga su har da tashi zaune daram hannayensu a kai. Mutuwa dole. Sauran haka ake ta fama da su, sai dai babu wanda ya yi mugun furuci a cikinsu. Amma taurin kai suke nunawa su ma na mamaki. Hakan ya sa Ji Fawaz ba da umarnin a musu azaba da ruwan sanyi da tear gas. Wannan azaba kuwa ba ƙaramin gigita su ta yi ba. Tsananin sanyin ruwan ma kawai sai da ya sumar da ɗaya daga cikin kidnappers ɗin. Ji Fawaz da kanshi ya tashi ya shiga ɗakin ya ba wa sumammen taimakon gaggawa. Yana farfaɗowa ya umarni da a ci gaba da azabtar da shi, sannan ya fitowar shi daga gurin. Zaman shi kenan a kan kujera bayan komawar shi ɗakin da na'urorinsa suke. Ya ji kira ya shigo wayarsa, ba tare da ya duba wa ya kira ba ya ɗaga. Tare da ɗorawa a kunnensa. General Fawaz ne. Wa ke kira? Maganar da ya ji an fara masa ne ya gano mai maganar, don haka sai ya ƙara natsuwa sosai tare da janye abin da ya maƙala a kunnensa. Ka rabu da yaran nan Ji Fawaz. Ina ga hakan shi zai fi maka alkhairi kai da iyalanka, amma idan da ƙarfi ya ce, amma tir da halinka. Wai kai ministan tsoro ne ko kuma ministan tsaro ne ko ministan tsoro, amma ba ka yi sa'ar duniya ba. Ina mai tabbatar maka ni Fawaz ba ɗan asara ba ne, ɗan halak ne. Na sadaukar da rayuwata gaba ɗaya wa ƙasata ce, ba zan bar wani ɗan ta'adda ya shaƙi numfashi da kyau ba. Matuƙar na sami iko, don haka iyalaina da duk wani abin da ya shafe ni ba damuwarka ba ce. Dariyar mugunta ya masa domin bilhaƙƙi maganganun Fawaz sun ɓata masa rai, cikin gadara ya ce, to sannu mai gaskiya. Ni dai ina baka shawara ka yi abin da ya dace da kai tun kafin a yi maka abin da ya dace. Tsawa Fawaz ya ce, ba ni da lokacin ɓatawa a kan surutun banza. Ina sauraron abin da ya dace daga gurinku, sai an jima. Har zai kashe wayar ya ji yana cewa, lallai ka manta da abin da ya same ka shekaru 3 da suka wuce. Sai dai ka sani rashin dangi uwa da ‘ya sun fi rasa mata ciwo. Wata iriyar tsawa da Fawaz ya buga sai da ɗakin kaf ya ɗauka, hakan ya sa daga ɗayan ɓangaren aka kashe kiran. Cikin zafin nama ya fice cikin takunsa na zarra. Ya shiga ɗakin da ake bugun shegun, yana zuwa ba tare da ya magana ba ya karɓi bindigar da take hannun ɗaya daga cikin madakan ya harbe mutum uku a cikinsa har lahira. Har ya ɗaga bindigar zai ɗauke na huɗu mai ƙirar basamudan nan ya riƙe bindigar yana kaɗa masa kai. Wani kallo Fawaz ya masa, a miliyan ya sara masa tare da faɗin, sir, evidence, idan ka kashe su duka ina za ka samu? Calm down please. Ba tare da ya ce komai ba ya saki bindigar ya fice daga ɗakin. Kwance yake ya yi shiru, nazari yake yi kan irin kafiya da taurin kan yaran. Duk uƙubar da suke sha amma babu wanda ko da wasa ya faɗi wani abu da zai riƙe a matsayin shaida wanda zai taimaka masa akan cafke waɗanda yake shirin cafkewa. Wannan abu yana hana shi kyakkyawan bacci.
Gefe guda kuma sauran hotunan da suka yi amfani da layukan wayar da aka yi ta kiran Sunday da suka rasa gano fuskokin. A zabure ya tashi ya je kan girkakkun na'urorin ya fara buɗe kan hotunan. Sannan ɗaya bayan ɗaya ya fara binciken da yake gani ta nan zai gano mamallakan hotunan. Karon farko ya zuƙo wani hoto tare da canza masa zubi. Gashin fuska da kai ya fara saisayewa a hankali sai da ya rage daidai yadda yake so. Sannan ya fara ƙirƙirar furfura wa fuskar. Gashin baki ya koma ya ƙara wa fuskar, wata iriyar faɗuwar gaba ce ta riske shi da bai taɓa ji ba. Hankalin shi a tashe ya miƙe tsaye yana nuna hoton da yatsa tare da faɗin, "What?" Daidai nan wayarsa da yake amfani da ita gurin kiran family ta ɗau ƙara. Tsabar kiɗima ma ya rasa gurin da ajiye wayar, can ya ganta kan kujerar da ya taso. Lambar da ya gani ce ya sa shi kallon agogo tare da faɗin, "Ya salam." Sannan ya yi gaggawar ɗaga wayar. "Fawaz, wai me ya same ka ne? Tun jiya nake saka ran ganin ka a gida amma shiru, babu kai babu labarinka. Balle wayarka." "Wayyo Allah na Hajiya. Wallahi wani aiki ne ya ɗauke min hankali." "Ba dai kana so ka ce min ka manta da marainiyar Allah a feli ba? Ka duba agogo da kyau ka gani. Yanzu ƙarfe 11:40 fa." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na mance Hajiya, ki yi haƙuri, ga ni nan zuwa." Carko-carko suka tsaya a tsakar gidan yayin da Haule take ta sheƙa rashin mutuncinta. Idan hankalin Mairo ya yi dubu a wannan lokacin, to duk sun tashi, har wani irin jiri ne ta ji yake ɗibanta. Haka mahaifinta shi ma a wannan lokacin yana cikin wani irin ruɗani ne da fargabar abin da yake shirin faruwa. Musamman kalaman da Haule take ta furtawa tun jiya a kan lamarin. "Yarinya dai an yi asarar haihuwa. Dama na san wannan matsiyacin ba dawowa zai yi ba tun da ya gama samun rabonsa. Wa zai auri karuwar gida? Ai sai dai mahaukaci da bai san inda kanshi yake ba. To ga shi nan dai ƙarya ta ƙare, jiya ina cewa ya gudu ne kawai. Ina cewa ya gudu ne kawai abinsa. Wannan tsohon najadin ya ce a jira yau. To ga yau ɗin ta yi, ina yake? Yanzu ga shi har ana kiran sallar azahar shiru. Yanzu kuma wace ƙarya zai mana? Kai, ni fa bari ka ji malam, wallahi har yanzu ina kan bakata. Dole a yi ɗaya cikin biyu, ko dai yarinyar nan ta bar gidan nan ko kuma ni in bar shi. Domin ni ba zan zauna da yarinyar da za ta ɓata min tarbiyyar yara ba, ka ji na faɗa maka. Haba Haule, don Allah ki yi haƙuri. Babu wanda ya isa ya min wannan cin kashin tunda ya ce ɗan abokinsa ne. Dole ya nemo shi duk inda ya shiga, ba zan taɓa lamunta. Da gudu ta shigo tana haki kamar wacce zaki ya biyo ta. Gaba ɗayansu suka firgice da shigowar nata, hakan ya yi matuƙar tasiri gurin sanƙame maganar da baban Mairon yake yi, idanunsu duka suka zuba mata. Suna sauraron abin da za ta faɗi. Cikin haki ta ce, "Baba, Baba Haule, motocin sojoji ne da yawa suka shigo garin nan. Kuma ke, don ubanki ki mana magana mai kyau. Duk kin firgita mu, kuma me?" Tana ƙoƙarin daidaita numfashinta ta ce, "Tambaya suke yi wai ina ne gidan Ladan." Dafe ƙirji ta yi tare da zaro ido ta ce, "Lame? Wane Ladan ɗin?" Wani irin bugawa ƙirjin Mairo ya yi wanda ya janyo mata ɗaukewar network. Yawun bakinta ma ƙamewa ta ji ya yi, haka kawai ta ji ta tsani kanta da shigowar sojojin cikin ƙauyen. Take ta fashe da kuka wanda sautinsa ya doki kunnen kowa a gurin. Juyowa suka yi da hankalinsu kanta, kowa da irin kallon da yake mata. "Munafuka, ko dai kin san wani abu akan zuwan nasu ne? In ba haka ba daga cewa sojoji sun zo gidan Ladan sai ki tasa mu gaba ki fashe mana da kuka." Indo cikin rashin mutuncin nata da ta saba ta ce, "Yo wa ya sani ko ɗan iskan nata ɗan fashi ne ko wani mai laifin ya ɓuya a nan, jami'an tsaro suka samu labari suka biyo shi. Ke kin manta da ta'addancin shi?" Cikin yarda da maganar ta Haule ta ce, "Zancen ki dutse Indo. Tabbas wannan ɗan fashi ne ko don saboda yadda yake nuna wa mutane dabanci. Kin manta da bakinsa ya ce min shi ɗan iskan gari ne?" "Ina kuwa zan manta Baba Haule." Cap! Lallai kuwa tsohon ɗan iska. Wataƙila ya ji labarin suna neman sa, shi ne ya raina mana wayo ya gudu. Lallai baban Haule, da ka zama surukin ɗan fashi.
Ta ƙarasa magana da dariyar mugunta, ni ko na ce ɗan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.